Har sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 38. Sun kuyar da kai yana furzar da wata zazzafar iska daga bakin shi. Rawa muryar shi ke yi kamar zai kuka, zuciyar shi bugawa ta fara yi da sauri sauri. Ya jima kan shi na kallon ƙasa kafin ya ɗago yana kallon ta, sai dai ba su haɗa ido ba. Buɗe baki ya yi a hankali ya ce, "Amna, ni ba mahaukaci ba ne, ni ba mara tarbiyya ba ne, sannan ina da kunya da natsuwa. Duk abin da nake yi ina sane nake yin shi, da gangan nake yi da fatan samun kusanci a wurin iyayena." Amma da sauri ya sa bayan hannun shi ya goge yar kwallar da ta taho mishi. Da sauri ya tura ta gefen shi ta faɗa kan gado, shi kuma ya miƙe tsaye. Juya mata baya ya ce, "Har yanzu ban yi nasara. Na ɗauka za su iya zama da ni su ji dalilin da yasa na zama haka. Sun kasa fahimta ta har yanzu. Babu mai iya gane ina jin yunwa ko na ƙoshi. To ta yaya ne za su iya fahimtar abin da ke zuciyata? Na zaɓi na fara fito da shi ne don kar ciwon zuciya ya kama ni a ƙarshe na mutu ban san ya zan yi da su ba." Juyowa ya kalle ta wace ita ma ta kura mishi ido ya ce, "Na gaza, Amna." Ban ɗaki ya shige ya bar ta zaune. Kura a ƙofar ido ta yi tana tunani da nanata abin da ya faɗa. Ta ɗan jima a haka kafin ta ɗaga ƙafafu tare da taɓe baki ta miƙe ta koma madafa. Girkin da ta jima da ɗorawa ta ci gaba daga inda ta tsaya. Sai dai jikinta a matuƙar sanyaye yake, tana tunanin halin da mijinta ke ciki. Me damuwarsa? Me tsakanin shi da su Ummi? Me ainihin abin da ke faruwa? Hakika ko ita kafin yanzu tana jin yana matsa mata ne sosai, tana ji babu kunya a al'amarinsa. Yana da ƙarancin natsuwa wani lokaci kenan. Duk yana sane yake yi, to me yasa? Me yasa namiji kamar Ammar ke saurin zubar da hawaye bayan ita shaida ce akan jarumtarsa wacce ke tattare da masifa da bala'i da sanin da ta mishi? Ko baka nemi jaraba da shi ba, shi zai neme ka da ita. A sanin da ta mashi baya da saurin kasawa haka, mutum ne da ke tsaye tsayin daka wajen ganin ya ci galaba akan abokin karawarsa. To amma me ya raunata zuciyar shi har haka? Wannan amsa ce da ya kamata ta san amsarta, domin yanzu alhakin farin cikin shi na wuyanta ne. Da haka ta karasa girkin ta fito ta gyara wurin cin abincin, ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɗakinta. Ta ga ya fito daga ɗaya ɗakin cikin ƙananan kaya, amma abun mamaki bai yarda ya haɗa ido da ita ba. Ya nufi hanyar fita, ta yi saurin cewa, "Yaya Ammar." Tsayawa ya juyo ya kalle ta, amma bai ci mata komai ba. Shagwabar da fuskarta ta yi kamar ta jarirai ta ce, "Abincin kafa." Har ga Allah da ya so irin ɗaurewar nan, amma yanayin da ta yi da fuskar sai ya sanya shi sakin murmushi, domin kuwa abin da ya zo masa a rai ita ce Hamna. Wato Hamna ta fi kwarewa wajen shagwabar bubbuga kafafu, ita kuma wannan gabaki ɗaya take canza fuskarta da yanayinta idan za ta yi ta shagwabarta. Daga gira ya ce, "Kenan sai da kika dafa abincin?" Nufowa kanta ya yi yana ƙoƙarin cire bel ɗin shi yana faɗin, "Idan na gurguza miki jiki gobe, ba za ki sake bijirewa abin da na faɗa miki ba." Tana ganin haka ta durƙushe ta haɗe hannayenta biyu ta sa kusa tana faɗin, "Don Allah ya Ammar, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba wallahi. Idan kana so ma yanzu sai na je na zubar da wanda na dafa. Don Allah kar ka da ke ni, wallahi ba na son duka a jikina." Ganin ya kawo dab da ita amma bai cire bel ɗin ba yasa ta rintse ido. Yana zuwa ya sa hannayen shi ya tallafo ta yana dariya yana kallon fuskarta. Ganin bata buɗe idon ba tsabar tsorata da ta yi yasa shi rungume ta jikin shi yana faɗin, "Amna, yanzu fa na gama faɗa miki, shin idan ban zolaye ki wa zan zolaya?" Shiru ta daga kukan da take rerawa.
Ta buɗe ido ta ɗago kai ta kalle shi, yanda idan su suka haɗu ne ya sa kowannen su jin wata wutar tsantsar tartsatsi ta bulbulo daga zuciyarsu. Murmushi ya dalla mata, ya tallabe fuska ta ce, "Irin rayuwar da nake so mu yi da ke kenan Amna, mai cike da mutuntawa, farin ciki, annashuwa, ƙaunar juna, tsokana da zolaya." Sun koyar da kanta ta a cikin ƙirjin shi, shi ma kuma yana jin haka sai ya ƙara kwantar da ita, yana shafa a kanta, yana sauke mata numfashi a kai. A sanyaye turaren shi mai tayar da tsigar jiki da kuma kwantar da hankali take shakar kamshin shi. Lufta kamar mai son yin bacci tare da zura hannayenta ta baya, ita ma ta ɗan riƙe shi amma ba sosai ba. Tunanin duniya take a daidai wannan lokacin. Ammar dai yayansu da ke matuƙar firgita lissafinsu, wanda ba sa fatan a kai mishi ƙararsu idan sun yi laifi, wanda ko babu laifin ma zai iya kunyata ka, ya tsinka ka a cikin jama'a. Yau ita ce a ƙirjin shi a matsayin mata, bata taɓa kawo haka a ranta ba, don a wajenta abu ne da ba zai yiwu ba. Ta yi tunani tsaf zai nuna ta ya ce baya santa, ta ɗauka zai kalle ta ne ya ce Allah ya tsare shi da aurenta. Kai ita kanta fa ta so ta ce ba ta son shin, amma ganin shi bai furta ba ya sa ta yin shiru da famin ɗinta, don idan har ta kuskura kalmar bana son ka ta fito daga bakinta, to tsab zai iya tsiye ta a gaba da taɓarya ya ce sai ya ji dalilin. Wannan dalilin ne ita kuma ya sa bata iya faɗa ba. Tana wannan duniyar ta ji ya ɗago kanta ya kalle ta ya ce, "Kin iya girki ne dama?" Kallon shi ta yi a sagale sagale, "Na iya girki, me yake nufi?" Kafin ta bashi amsa ya nufi wajen abincin yana faɗin, "Na ga dai wancan kakar taku ta fi damuwa da al'amarin tsaronku ta yadda bata barin ku fita, amma kulawa da ku kuma wannan bata ma san me take yi ba." Bin bayan shi ta yi ya zauna kan kujerar, ita kuma ta fara zuba mashi farar shinkafa da ta yi warawara gwanin kyau, sai kabeji da ta zagaye shi da su sauran da su, sannan ta kuma zagaye ta da karas wanda duk ta gurza su, sai dunkulallen naman da ta jera shi ma kafin ta zuba sos ɗin albasar a tsakiya. Taɓa baki yayi ya janyo farantin, ya ɗauki cokali ya kai loma farko. Kallon ta ya mata alama da hannu cewa komai yayi. Murmushi ta yi ta ja kujera ta zauna cikin ɗaɗɗar, ta ce, "Ai ba ido kawai Hajiya take saka mana ba, har yanda za mu kyautata rayuwarmu ta sa an koya mana." Murmushin baki da hankali ya mata ba tare da ya kalle ta ba, sai da ya yi loma bakwai har ta manta da zai yi magana, sannan ta ji ya ce, "Amna." Ta faɗa tana mayar da hankalinta kan shi. Sai da ya kalle ta ya kalar tausayi sosai ya ce, "Don Allah ki dinga girka mini abinci kullum ina ci, ina yawon zama da yunwa, ki mini wannan alfarma kin ji?" "To amma ya Ammar, me yasa baka son cin abinci?" Kallon ta yayi babu annuri a fuskar shi har zai bata amsa, sai kuma ya canza magana ya ce, "Bana da wanda zai rinka bani a baki ne." Sun koyar da kai ta yi a zuciyarta ta ce, Uban wani, uban wani kakan wani, ka zauna sai an baka abinci a baki, lalle ma mutumin nan." Kafin wata magana ta sake shiga tsakaninsu aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo. Dukkan su kallon ƙofar suka a tare da sakin fuska. Amna ta ce, "Autan Ummi ne." Bai ce komai ba, kamar yadda bai saki fuskarsa daga haɗewar da ya mata ba, sai da ya zo daga inda suke ce, "Zuba mini ni ma zan ci." Murmushi ta yi yana kallon sa, ta fara ƙoƙarin zuba masa tana faɗin, "Autan Ummi, kamar ranka a ɓace, wa ya taɓa min kai ne?" Kujera ya ja zai zauna, amma ya sauke mishi jajayen idan shi. Kallo ne da zai iya saka fitsari a wando, kallo ne da ke tattare da aika saƙonnin da yawa. Baka yi sallama ba, baka gaishe da mutane ba, sannan kana wani ɗaurawa mutane fuska haka, ga wurin zama ba sai a nan, baka ga wurin zama ba sai a nan, sannan me ma ya kawo ka? To ba shi amsa Kamal. Kallon Amna ya wace ita ma ta kalle shi don ta lura da kallon da ya mishi. Murmushi ta sake yi ta ce, "Wai wa ya taɓa ka ne Kamal?" Turo baki ya ce, "Tuntun Gamba ne zai koma Niyami yanzu, shine na ce zan bi shi." Hajjiya ta ce, "A'a, Wai sai dai su tafi da Hamna. Dukkan su sake bashi hankalinsu suka yi, inda Ammar ya ɗora da cewa, "Saboda me?" "Ni ma ban sani ba," ya faɗa yana zaunawa kan kujeran. Kallon shi Amna ta yi da mamaki ta ce, "Me yasa Hajiya za ta tura Hamna can kuma? Ba haka kawai ta yi ba." Yana faɗa ya miƙe da hanzari zai bar falon. Da sauri Amna ta bi bayan shi ta ce, "Yaya Ammar, zan iya zuwa na ga 'yar uwata? Wallahi na san ba a son ranta za ta je ba. Daga ni har ita babu mai son zuwa wajen Abba saboda tanti Aisata ba ƙaunar mu take ba." Hannunta ya kamo kawai suka fita ta ƙofar da ke cikin gidan suka shiga. Kai tsaye falo suka nufa ba tare da ya saki hannunta ba. Suna shiga Amna ta yi sallama, amma banda gogon hankalin shi na kan mutanen da ke cikin ɗakin, yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. A hankali ya saki hannunta ta gaishe da mutanen wurin. Kowa ya amsa amma banda Hajiya da ke kallonta a hargitse. Kallon mahaifinsu da ke zaune kan kujera ta ce, "Abba, yanzu za ku tafi?" "Yanzu za mu koma autata, amma tare da Hamna zan tafi." Duk yayi maganar ne jiki a sanyaye. Da ɗan mamaki ta ce, "Amma Abba, me yasa zaka tafi da ita yanzu? Kai fa kake cewa ka fi son zaman mu anan. Yanzu kuma ya sauya zai tafi da ita tunda an yi hutu kuma ba aure ne da ita ba. Tunda ta ki aure." A tare suka kalle ta ita da Ammar, kallon ladabi da tsoro ta yi mata, yayin da shi kuma ya bi ta da kallon so. To sai aka yi yaya kuma? "Hajiya, ki fa kiyaye ni, miye na wani ɗauke ta daga nan ɗan?" Jin babu wanda ya ce wani abu ya sa Amna ta tunkari ɗakin su na sama da sauri don ta samu Hamna a can. Tana shiga ta same ta zaune bakin gado da alama kuka take. Ƙarasawa ce ta zauna kusa da ita ta dafa ta ta ce, "Rabin jikina, kuka kike? Na sani dama ba za ki so tafiya ba, amma me yasa Hajiya ta ce a tafi da ke?" Dan ɗago kanta ta yi ta kalle ta ta ce, "Ni ma ban san dalili ba, ban san dalili ba rabin jiki, kawai don ba ta son gani na a gidan nan." Da sauri ta ce, "A'a rabin jiki, kar ki faɗi haka mana. Kin fi kowa sanin yadda Hajiya ba ta son mai nisa da ita. Ina ga dai ko don baki amince da auren yaya Junaid ba ne." Taɓa baki ta yi alamar ko oho. Jin bata ce komai ba yasa Amna miƙewa tsaye ta kama ta tana faɗin, "Taso ta ji, tashi muje, tashi muje mu ba ta haƙuri. Don Allah ba zan yarda ta raba ni da ke ba a lokacin da na fi buƙatar ki a kusa da ni." Miƙewa ta cike da kasala ta ce, "Amna ba za ta haƙura ba, ke fa kin sani." Jan ta ta da ƙarfi suka nufi hanyar fita. A lokaci ne wani tunani ya zo ma Hamna. A take sai ta ji tana buƙatar jin yin nisa da gidan ma ko don yar uwarta, don har yanzu bata iya kallon ƙwayar idonta idan ta tuna ta san mijinta kafin ita. Duk da tursasa ta da aka yi, amma abin kunya ne a wurinta. Sai dai kuma Ummi na buƙatar zamanta a nan ko don abin da ke cikin cikinta. Shine abin da ta sake maimaita. Hawaye da ta ji sun taho mata a wannan lokacin bata ankara ba, sai ji ta yi su sun sauka kan matattakala suna sauka ƙasa. Yanayinta ne ya sake canzawa ga baki ɗaya. Sanyin jikinta suka ruɓanya ta wayan da suke dab da tsinkewa. Tun daga nesa take kallon mutanen da ke ƙasa. Hawaye ne ke ci gaba da zubo mata saboda ta san a halin yanzu yar uwarta ba za ta ji daɗi ba abin da za ta yi mata ba, don kuwa ƙaryata ta ne za ta yi a gaban mutane. Ta san za ta ji zafi sosai, sai dai za ta fahimci dalilinta, sai dai kuma bata san yaushe ne ba. Tunda suka taho ya kura mata ido, kallon kwakwaf ne yake mata na son gano yanayin da take ciki. Sai dai garin kallon nan na jaraba ne ya fara hango wani abin. Canji ne sosai wanda shi dai bai santa da shi ba, amma ganin bai da hujjar da zai tabbatar wa kanshi ya sa shi fasa fafutukar neman hujjar. Bai daina binta da wannan kallon mai firgita wanda ake mashi ba. Suka ƙaraso, Amna na riƙe da hannunta suka tunkari wurin. Hajiya da niyyar mata magana, amma sai Ammar ya sha gabansu kamar sojan da zai birkice su. Idon Hamna ya kalla sosai tare da mata wani mai tuhumamman kallo. Ya nuna idonta da yatsa kamar zai tsokane ta, yace, "Sai ka ce wata mai ciki sai kyakkyafta Ido kike yi ko tafiyar ce ba kya so? Wandon da ke jikin Ummi ne kawai ya mata shamaki da saurin ɓallowar fitsari, sai dai ta tabbatar kayan jikinta zaman su ya sauya, don juyawar da suka yi mota ce kawai za ta yi wannan hararin da kai yayin da ta jirkice ta fantsama katantawa da kai. Hamma kuma numfashinta ne ta ji ta nema ta rasa, hakan ne ya haddasa mata rufe ido sai ƙwayar idonta da ke juya. Amma kuma Amna kuma kallon shi ta yi ba tare da tunanin komai ba, tana murmushi don ita yanzu ta fara fahimtar mijin nata. Sannan da ya ce yana sane yake komai yasa ta yi ɗamarar shanye duk wata katobarar tashi. Kowa kowa madalla wajen abin da ya tunani kenan, ba Hajiya kaɗai ba, wato rashin kunyar ce ko kamar a mafarki sai gashi suka yi sai gani suka yi ya sa hannu ya tallaba kanta yana ƙoƙarin buɗe mata ido, don shi dai a matsayin shi na likita, duk da ba abin da ya karanta ba kenan, amma da kallo da kuma ji zai iya gane lalurar wani majinyacin. Yana cikin kiciniyar nan Ummi da ke kallonsa kamar mahaukaciya, ganin yana neman balle mata liƙi ya sa ta taho da ƙarfin tsiya, ƙarfin da ya fi ƙarfin kuzarinta da ɗabi'arta. Tana zuwa gaban shi ta ɗaga hannu iya ƙarfinta ta wanke fuskar shi da mari. Ƙarfin marin ya sa shi dukar da kai gefe ɗaya dafe da kunci. Yana ya jima haka yana sauraron masifar da Ummin ke mishi. Cikin hargagi da zautuwar tunani take faɗin, "Baka da hankali ne? Wannan wace irin fitsara ce? A gidan ubanwa ka koyo wannan tarbiyyar? Anya Ammar, kai ɗana ne kuwa? Ka sani fa a hanyar aure na same ka, ba da zina ba." Hannu Hamna ta kama da niyyar barin wurin. Hannun Hamna ta kama da niyyar barin wurin, ta ji Hajiyan ta ce, "Malama, meye na tunzura haka? So kike ki rufe bakinmu mu kasa faɗar rashin kunyar ɗanki? To dawo da ita, tafiya za su." Juyowa suka yi suka tsaya, sai rarraba ido suke alamar rashin gaskiya. A lokacin ne Hajiya ta kalli Hamna da kyau, kallabi ne jikinta wanda bai rufe mata jiki ba. Tabbas Hajiya ta san ita da Amna ba ma'abota breast ba ne, don gabansu a cike yake kuma famfam da shi. Su Umaima ne sakaran sawa kullum, amma ganin yau sun mata wata irin cikowa kamar mai ciki yasa ita kanta sai ta ji ba dan Ammar ba mutumin ta ba ne, da ta yarda da abin da ya faɗa. Ummi da ke cike da razani da tsoro tuni ta ga kallon da Hajiyan ke mata, da sauri ta ce, "Hajiya, kin san shi da shirman banza, bai san me yake faɗa ba, wani lokaci komai ya zo bakin shi sai ya faɗa." Amna ce ta kalli Ummi ranta a matuƙar ɓace na marin da cewa mijinta. Ɗan ƙaramin iska ta furzar irin na rashin jin daɗin nan kafin ta matsa kusa da Ammar da har yanzu ya kasa ɗagowa. A hankali ta kama hannun shi tana kallon shi, ganin bai kula ta ba yasa ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri ki bar ta anan, wallahi bata san ba ta san tafiya ita ma." Wani kallo ta mata ta ce, "Ita ta faɗa miki ba ta so ko kin ari bakinta ne kin ci mata albasa?" Kallon Hamna ta ce, "Na sani ba ta so, kuma ga ta nan ku tambaye ta. Mahaifinsu ne ya ce to ko ba ta so ba dole ta haƙura ba, ba dole ta haƙura ta so ba, tunda Hajiya ta ce a tafi da ita." Hajiya ce ta kalli Hamna ta ce, "Ke kika faɗa mata ba kya son tafiya?" Kallon Hajiya ta ta kalli Amna da ita ma ta kafe ta da ido, kallon ki yi haƙuri ta mata, sannan ta kalli Ummi da ke kusa da ita. A ƙwayar idon Ummi ta hangi abin da ta kasa fahimta, shin tana son tafiyar ta ne ko kuma a'a? Rashin sanin amsa ya sa ta kalli Hajiya ta sunkuyar da kai ta ce, "Ni ban faɗa ba, ina so na tafi tare da Abba." Kallon mamaki da takaici Amna ta yi mata, me yasa za ta yi haka? Cikin jan haushi ta ce, "Amma aini na san ba kya son tafiyar, kuma idan kin manta na tuna miki, kina shirye-shiryen tafiyarki koyon kwalliya ne." Idan har ba bakar magana ta faɗa mata ba, ta san ba za ta rabu da ita ba cikin sauƙi. Don haka ta ce, "Ni ba na son koyon wata kwalliya, wajen mahaifina zan koma da zama." Murmushin raina hankali Hajiya ta bi su da shi ta ce, "To kin ji abin da ta faɗa da bakinta, don haka ki barta ta tafi can, idan da rabo ma ta samu miji a can, aure zan mata, sai dai kawai ki je bikinta idan da hali."
Da ƙarfi ya kalle ta, miji kuma aure a can ɗin? Juyawa da sauri ya nufi hanyar barin ɗakin. Da sauri Amna ta bi bayan shi don bata ga abin da za ta zauna ta yi ba. Kai tsaye ɓangaren su suka koma. Kallon ta Hajiya ta yi ta ce, ki ɗauko kayanki ki zo ku wuce. Juyawa ta yi ta koma sama, ta ɓata lokaci ta ɗauko ta ɗauko. Ba ɓata lokaci ta ɗauko ta sauko ƙasa. Tana zuwa Gambo ya miƙe yana wa mutanen wajen sallama. Tafiya suka fara yi suna barin falon. A nan Ummi ta samu damar faɗawa Hamna cewa kar ki damu Hamna, ki tafi da su yanzu tunda Hajiya ta yanke hukuncin nan babu mai hanawa. Amma ina so duk abin da kike ciki kike ji a jikinki kar ki bari kowa ya sani. Ki kira ni ki faɗa min, zan san abin yi kafin lokacin mai tsayi, kuma na san ta haƙura ta sa a dawo da ke. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.